Haske ya billo, ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da kasancewa tare da ni mai gabatarwa Ummi Hamida tare da abokin aiki na
Misbahu Abubakar. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, kuna kasancewa da mu duk ranar Asabar da safe kamar ƙarfe 9. Muna muku barka da safiya da fatan an tashi lafiya. To masu kallon mu, Ummi Hamida kenan wadda kuke gani, jaruma a masana'antar fim wato Kannywood, wadda kuma ita ce muke fashin baki musamman a don baku nishaɗi na safiyar kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 a wannan gidan TV mai albarka, wato Hausa Bakwai TV. Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.
Yarda da aminci ke na riƙe, soyayyar gaskiya ban miki ƙwanga ba.
Saƙon zuciya ta ni ma zan faɗi, yan Balarabe ni dai kai na saka raina.
Saƙon zuciya ta ni ma zan faɗi, mai sona ni ke ce na saka a raina. Burina kirki sokar ki cika, komai wahala mu tabbace. Tsaraba ta barin ƙwaya adabi karki musu ki tabbace. Burina kirke ƙaunar ki nake, nisan ki akan shi ne fice.
Ni a so ne nisa akan ka ban girma ba, babu kinka a raina, ni kai nake yin duba. Yan Balarabe da kai mu so juna, zuciya kai ne na baiwa na shari'a. Saƙon zuciya ta ni ma zan faɗi, yan Balarabe ni dai kai na saka.
Ko ashe dai tafiya alai da nisan kwana, barcin da nake baki bai gudun irin zancina. Ko da adawa baki baya cimma barcin kwana, idan da rabo malam za ka cimma dan manufa. Wani ko a gari buri ne ya zama dan baba. Ina in kana da rai arziki yana tafe.
Zancen nan haka nan yake tafe, asalin magana baki ya karfafe, komai nisan jifa yana tafe. Ashe talaka ma mutum da mai armashi, idan da rai rabo yana zuwa ga masoya.
Haka ne, so da aminci yarda ke na ba, duk bukatu na ke ce na riƙe zan yaba. Ke kike sa da farin ciki na yau jazzaba, ki amince da ke muke kama. Ke na zaɓa na ba kira gaba, in kin yarda ki saka ni a halin dama.
A san ka ne nisa da farin cikin raina, zuciya da ba mai suna akan kaban wasa. Zahiri ina ƙaunar ka ga annurina.
Ummi, kamar yadda na zagaya a cikin garin Ondo, Anambra, Port Harcourt, Lagos, na je Abuja, sai na dira a Kano, sai na ga akwai bambanci da irin can wuraren. Da na je ƙasar Kaduna, sai na ga akwai bambanci. Da na dawo Katsina, sai na ga al'adai iri ɗaya ce amma akwai bambanci. To me yasa aƙidar Malam Bahaushe iri ɗaya ce, amma kuma idan aka samu gari bamban sai a samu bambanci na al'adu ko sa sutura?
Eh, tabbas ana samun irin wannan.
Na'am.
Saboda yanayi tashin al'adu, kaka da kakanni, kowane gari suna koyi ne da al'adun kakanninsu. Yanda suka tashi suka ga ana yi, su ma haka za su tashi su yi. A Najeriya muna da yarurruka mabambanta, inda ko'ina suke al'adunsu akwai bambanci.
Na'am.
Kamar misali na neman aure.
A neman aure ana cewa a cikin ƙasashen duniya duka a Najeriya an fi arha aure. Sai kuma aka ce a Najeriya ma a Hausawa an fi arha aure, saboda akwai yarurrukan kamar Ibo da Yarbawa, idan ka tashi neman aurensu sai ka sha wahala. Amma Malam Bahaushe naira ka 30,000 ta ishe ka. Ta kawo maka mata cikin gida.
Masu kallon mu, Ummi Hamida kenan, wadda kuma ina ga cewa ita dan ta hito daga Shuwa-Shuwa, amma ni da na hito daga Buzaye na san cewa ba auren buzanya sai an kashe kuɗi, wuri na guga wuri. Amma na san idan ka je Katsina za ka samu akwai ingancin aure, musamman kamar ƙasar Kano. Ummi, ina ga a yankin ku ba a samun tallafi da ake ba ango domin rage raɗaɗi in ya sha wahalar biki.
Ta lallai. Ai Malam Bahaushe shi ke wannan. Ka sai wa ‘yarka kayan abinci na shekara guda, ka sai mata kayan ɗaki, sannan kuma mijin haka haɗa mai da wani kayan cefane. Yau mu Chadi ina suka samu wannan? Kai ma mace kayan ɗaki. Da farko wurin neman aurenta sai ka sai mata zinari, ka ba da kuɗin turaren wuta. Mace ka ce kana so, mace za a kawo maka tsal. Ko naira 100 ba za a baka kai cefane ba.
Turƙa shi. Ina ga masu kallon mu ku za ku yi wannan alƙalanci domin ku bambance ɗan Chad da ɗan Najeriya waye tausayi. Mu dai kun ga za mu ba ango ɗauki, za mu ba shi tallafi domin rage mai raɗaɗin hidimar da yi, amma su wai ba za su ba da ba.
Ba mu ba da, shi yasa zawarawa suka yi yawa a nan. Mu ko can ba mu da zawarawa. Saboda ya san ya sha wahala sannan ya same ki ya kawo ki cikin gida. To bai ho bari ki subuce mashi.
To masu kallon mu, kun ji ta inda ta bullo mani. Jawarawa da suka yi yawa lokaci ne, ba ruwanki da wannan.
Wallahi hadda sakaci. Hadda sakaci da arha aure.
To yanzu dai a ba wannan magani.
Daɗi ya maku yawa.
Wanda ya damu da kai, kai ma ka damu da shi. Ba zan yi alƙawari ba, a ce na manta da shi. Ashe ashe haka ne, ƙauna ke sa mutum ya sha wuya. Soyayya na da haɗari, mai san shigar ta je ka tambaya. So ya zamo sinadari, da shi ake alfahari, so ne ake ƙudiri. Ba zan fushi ba da kai, tunda dai na damu da kai. Ni dai na san so, na gaskiya ake ce maso. Kalmar harafin so, ke sa mutum yake kula da so. Tun da dai na yi niyya, ba ni nuna ƙiyayya. Daure ka bar jayayya, a so babu cin amana, tunda ni na damu da kai. Gashi babu mai kula da ni, yau ne na san so bai da magani. Tasilarsa ne ake cutar da ni, na so a ce ka yi nazari. Yau da kai kaɗai nake fahari, karkaru samin ƙudiri. So da kai shi nake marari, aure da kai ni na yi ƙudiri. Tunda dai na shaƙu da kai.
Hajiya Ummi, kamar yadda nake ganin launin yarurruka, to tun zuwan Oduduwa a ƙasar Turawa da suka zo ma na mulkin mallaka, kin san inda suka fara zama? Kin san Benin? To sun fara sauka a Benin. Shi yasa duk wani abu na na'urori da wasu abubuwa na Yahudawa za ki same su a tsibirin wannan gari da ake ce ma Benin. Kin gane? Sannan akwai yalwataccen abubuwa waɗanda suke cewa daga waje suka zo. Sannan kuma al'adun wa'annan mutane za ki ga akwai yarurruka kala daban-daban, yare ne kala daban-daban. Wani ma baya jin Hausa, baya jin Turancinka, baya jin waye, baya jin ko me za ka ci, sai yaren shi. To idan ka dawo ƙasa Arewa, za ka samu Malam Bahaushe, akwai Bafullace, akwai Buzu, akwai Babarbare, akwai gasunan kamar yadda Kanuri suka yi yawa can da kuma Ibira da waye da gasunan da sauransu. To ku a yankin ku na san cewa babu yarurruka wa'anda suka kai kamar mu. Shi yasa aka ce maki mu tumbin giwa ne, ko kuma mun zama zakaran gwajin dafi, don yarurrukan da gare mu inda wata ƙasa ce ke da shi, ina ga da an tashi kawai gaba ɗaya tashin kiɗa. So don haka ne na san al'adu ke canzawa, kuma za ki ga jikin mutum ko kuma a ce shiga shi ta yi kama da siffofinsa. Kamar in kin je yankin Kaduna da Katsina, za ki ga akwai bambanci. Idan kin je haura Abuja da sauransu da irin Neja, za ki ga akwai bambanci. To da na halwa ƙasar Yamai a cikin garin wato a Jamhuriyar Nijar, sai na ga abin ya ban mamaki. Na faska na tai Agadas, sai na ga al'ada Agadas da Yamai ta sha bamban. Sai na tafi Zandar, sai na ga al'adar Zandar da Agadas ta sha bamban. Sai na tafi Difa, sai na ga al'adar su suma ta sha bamban. Sai na ga cewa kowace ƙasa ta Afirka za a ga cewa akwai mabambanta aƙidu da kuma mabambanta al'adu. Ina ga cewa ko ina akwai al'adunsu. Kamar mu nan kin ga muna jigo da kamar Nufawa, Nufawa kuma suna jigo da mu, har ana ganin cewa mu abokan wasa ne. So na san cewa akwai abokan wasa. Da wannan ne na tunkari Sarkin Nufawa Alhaji Inda Yunusa domin in ji tsakanin Hausawa da Nufawa me bambancinsu, kuma menene ya sa suke da dangantaka tsakaninsu. Ku kasance da Inda Yunusa domin ganin yadda zai bambance mamu tsakanin Nufe, jama'ar Nufe da kuma jama'ar Malam Bahaushe.
Nufawa za ga cewa to naka ce Nufawa mutane ne wanda suna da asali daga bari ma zo karin kai mu nesa. Mutane ne wanda suke wajen Kogi.
Kogi?
Eh.
Jihar Kogi?
A'a, kusa da ruwa.
Ba kusa da ruwa, na fahimta.
Za ga cewa suna Niger, suna Kogi, suna Kwara, suna
Duk inda dai su bakin ruwa yake.
Bakin ruwa ne, nan ne suka samu asali.
FCT.
History sun nuna cewa to mutanen nan sun zo ne daga can Sudan suka shigo.
To Alhaji da kana nuna kai jigo ne na Laraba.
Abin da ake Abin da ake nihi cewa an zo ne, za a ga cewa addini ya zo da su, suka bi ta nan. Wasu mun ji tarihi kuma ya nuna cewa to da suka zo da su Yarba da Gobiri da sauransu ne suka tawo. Da suka taho, su Gobiri da sauransu sun saya can Borno, su kuma sun zo kusa. Da suka zo kasa, sai suka zo nan wajen. Daga nan kuma sai wasu wanda suka rage suka wuce suka je kasan Yarbawa. Za a ga cewa to in aka duba wannan tarihin, akwai dangantaka da tsakanin Larabawa da Gobirawa da Nufawa da Yarbawa.
Wannan kuma zai ba da za a ga cewa Gobirawa da Katsinawa akwai wasa. Nufawa wanda shi ne babba.
Muna jin
su ne babba ma, ai su ne babba. Kuma za a zo kuma ana wasa da wannan wasan ya riga ya samu asali tun iyayenmu. Ba mu iya cewa to ga abin da ya kawo. Za a ga cewa to ba inda za a yi wasa ya kawo fada tsakanin Katsinawa da Nufawa. Wannan abun ina nan aka muka iske iyayenmu suna yi, kuma mu kuma muka Eh, alhamdulillah, ka ga cewa duk wanda aka ce an ba matsayi ko kuma ba kamar an ɗebi wani ɓangare an ce to kai ma gashi ka yi mulki, dole ne ka ji daɗi.
kuka dora.
Kuma sai ka ga cewa to wannan hanyar da aka baka ya kasu biyu, ka samu aljanna da shi ko kuma ka shiga wuta. Saboda na ɗaya, al'umma suna kallon ka, me za ka yi da wannan nauyin da aka daura maka? Kaga kana da aiki babba. Tsoron Allah kawai shine zai iya hidda ka. Saboda hanya ne wanda za ka iya samu in ka bi, in ka ce to ai gashi nan kana ta barace barace, ga ni nan, ai ni ne sarki, ka ɗora rawani kana yi, amma kuma kai losing prestige ka wajen mutane. Amma in ka tsaya ma Allah da tsoron Allah, to dole ka san cewa duk sai masu ya zo maka.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tare da wannan tasha ta Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma, tare da abokiyar aiki ta Ummi Hamida, kamar yadda kuke gani, kuma jaruma masaniya kan al'amuran yau da kullum.
Soyayya ruwan zuma, in kin sha ki bani, in na sha farin ciki na so za ki sani. Na tabbata a san ki ba wanda ya kai ni lambu na so mu je mu zamna, ni ce da wacce za na nuna. Ashe makiyan mu za su gan mu nan su bar mu, zama na farin ciki ba wanda zai ji kanmu. Sadaki zan kai gidan ku dan a sha bikin mu. So ne shi ya sa alaka gaban ki har rawa na taka. Ki duka tambari ina reran waƙa, in ga ki kusa na tabbata ba zan koka ba. Tun yaushe zuciya ta kama da soyayya, idanuna ke suke gani mai alkunya. Ki zamana ne miki zantuka na soyayya, adawa duk wanda ya yi shi zai sha kunya. Ko cuta idan na kamu ke zaki jinya, ki ban zuciyar ki ta wuce zaki ajiya. Domin ke kika sa na gane daɗin soyayya, mai sona a san ki wallafa na da na sani. Komai na wani mallaka shi ni dai hannunki, tunani na babu wanda za ya kusance ki. In dai ina raye ba na so in ga kukanki, ko bacin rai wanda ya saka ki akwai raki. Da ni da ke haɗin ilahu ne ba mamaki. Gida ɗaya wuri ɗaya ina son kallon ki, madubi da zana duba fuska ta ke ce, duk ciwon da ke a zuciyata ya warke. Tabbas na yi sa'ar mai suna, ke ce za ki share hawaye na, ke ce ke zuwa a mafarki na, in ba ke ba ba mai gane salona. Sai ran da ma na kawo ki gidana, kallon ki zan ta yi babu ruwana. Shi dai idan na yi zai taɓa raina, sai gani ga ki amma a kusana. Ke ce masoyiya ta ga ƙauna, na baki dan ki kare mutuncina. Shin me kike buƙata a gurina? Komi nauna zamo naki
Kallon mu, inda na zagaya na shiga cikin garin Bakori domin ɗauko muku al'adun yanayin bikin da suke yi. Ku biyo ni domin kallon yadda bikin ya kasance.
Farko mutane su so su ji sunanka.
A sunana Alhaji Yusuf Maina, shugaban gidauniyar Classic Home Development Foundation. Mun zo ne daga jihar Kaduna.
Me za ka ce game da wannan ɗaurin aure na 'yarku?
Ai wannan ɗaurin aure gaskiya ya wuce misaltuwa, saboda shi Alhaji Shehu Kilishin Bakori shine amini na, abokina, kuma tare muke gudanar da wannan gidauniya na Classic Home. So bisa ga irin ƙoƙarinsa da taimakon al'umma da ya saba yi, in ka duba za ga ai jama'a gashi nan bila adadin, ba a iya ma cewa, ba za ma iya cewa wani abu gaskiya.
Ya ce Allah ya sanya alheri, Allah ya zaunar da su lafiya.
Ai ba kuka ya kamata ta yi.
Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya sa an yi asara.
Amarya, me za ki ce ma al'ummar da suka zo wannan ɗaurin aure naki?
Iyayen da sun ce ba za iya magana ba, Allah ya tabbatar da alheri.
Sunana Fatima Hamisu Ibrahim Malumfashi. Ni ƙawarta ce tun JS1, tare muka yi makaranta da ita a Government Girls Arabic Secondary School Kabomo. Tana da hali na arziki, tana da hali na amana. Allah kuma ya sa gurin zamanta ne, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kare duk wata fitina da ke tsakaninsu.
To, alhamdulillah da Allah ya kama wannan rana, ina farin ciki ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Wa'inda suka halarci wannan biki da na nesa da na kusa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Na gode ma kowa, ine ma kowa fatan alkhairi. Ine musu fatan alkhairi. Allah ya ba su zuri'a mai albarka. To, shawara da za ba su, Allah ya sa su zauna lafiya kuma su yi ta haƙuri da juna, domin shi aure, zama aure ba wasa ba ne, zama ne na dindindin. Kuma iya ko ba koma da ba zama ba ne ba ne ma na aure, shi rayuwar duniya ga baki ɗayanta na haƙuri ne. Kuma duk abin da aka yi haƙuri za ka ga nasarar shi. Kuma tsakanin haƙuri da rashin shi kaɗan ne. In aka yi haƙuri komai za ka gani. Kuma ta yi ma mijinta biyayya a duk sanda mijinta ya buƙace ta ko wani abu, ko da daddare ne ya tada ta ya ce yi min kaza, ta yi. Shine biyayya aure. Ta kuma riƙe addinin ta, dama mai addini ce, sannan kuma ta ƙara ta riƙe addinin ta, banda biye ma ƙawaye. A zauna lahiya. Allah Ubangiji ya ba su zaman lahiya, Allah ya ba su zuri'a mai albarka.
Wannan mahaifiya amarya ce mai kantakat, ai ba sai ka faɗi ba.
Sunana Ambassador Shehu Mamman Bakori, Kilishin Bakori, kuma ni ma'aikaci ne a jihar Katsina, kuma ɗan garin Bakori. Alhamdulillahi, kamar yadda muka ga wannan rana ta ɗaura auren wannan ɗiya tamu, to muna ƙara ma Allah godiya bisa ga yadda ya ba mu damar tarbiyyantar da ita har ya zuwa wannan rana da muka ga hannanta ta zuwa ga mijinta kamar yadda shari'a ta gindaya. Alal haƙiƙa mun gayyaci jama'a kuma jama'a sun zo daidai gwargwado. Wadda muka gayyata sun ba mu haɗin kai, kuma an yi wannan hidima lafiya kuma an tashi lafiya. Kuma muna sa ran in Allah ya so ya yarda, sauran wacce ta rage, sauran jama'a suke nan cikin gida a yanzu, su ma za mu rabu da su lafiya da yarda Allah. Sannan kuma ba zai zama gazawa gare mu ba mai godiya ga dukkan wanda ya halarci wannan wuri, da kuma dukkan wani wanda ya niyya Allah bai ba shi ikon zuwa ba, da kuma dukkan wani wanda ya mana addu'a daga kusa ko daga nesa. Saboda shi mai son ka shi ne zai zo hidimarka, kuma haka shi ne zai maka addu'a daga duk inda yake. Daɗa ya rage naka kai ma kai mishi kyakkyawan zato, kai mishi irin yadda ya maka ko kai mishi fiye da haka daidai gwargwadon kyautatawa idan hidima ta same shi. To muna yi ma Allah godiya da ya ba mu ƙoƙarin yin wannan zumunci, ya kawo mana 'yan uwanmu, abokanmu, aminanmu daga kowane ɓangare na sassa, kowane sassa na ƙasar nan. Gaskiya ba zan iya cewa ga waɗanda suka zo wannan taro ba.
Amma dai na san daidai gwargwado jama'a sun taru, kuma daidai gwargwado mutanen kirki ne suka zo, a kuma an yi ta lafiya. Dukkan yadda mutum baya zato na ba da haɗin kai, to mutane sun ba mu haɗin kai a cikin wannan hidima, kuma muna godiya gare su, muna godiya ga Allah wanda ya ba su ikon zuwa wannan wuri kuma aka yi lafiya.
To, a matsayinka na uba ga amarya, akwai addu'o'i, duk da dai akwai wanda aka yi asiri. Mun so ka yi mata addu'a da kuma fatan alkhairi a gidan miji da ita da angonta.
Wato ita wannan yarinya da muka auras, gaskiya ba wai dan ni na haife ta ba. To ita addu'a ta zama wajibi kullum mai mata, amma ina da kyakkyawan zato da tabbacin cewa daidai gwargwado tana da biyayya kuma tana da kamewa bisa ga dukkan wani abu wanda zai zame mata na illa ko cikas ga rayuwa. To kuma da wannan shine za mu ƙara mata kyakkyawan zato, kyakkyawar tarbiyya da muka bata daidai gwargwado, har Allah ya sa ta samu karatun Alƙur'ani ta kai izo 60. Allah ya sa ta karatun boko har ta kai ga wani ɓangare wanda idan ta dakata a haka ma, to daidai gwargwado ɗan karatu na mace na boko ya ishe ta. To muna mata addu'a da ita da mijinta, Allah ya ba su kyakkyawan zama lafiya, Allah ya ba su kyakkyawan fahimtar juna. Kamar yadda nake ganin shi ma mijin ina da tabbacin cewa mutumin kirki ne.
A wannan aure, alhamdulillahi, Allah ya sanya alheri, Allah ya ba ango da amarya zaman lafiya.
Sunanka da dangantaka?
Sunana Tasa, abokin ango ne.
Maryam Yusuf na Dabu. Ni zan iya cewa mu mun zo ma baban amarya biki ne. So muna tare da shi a wani ƙungiya tamu, muna fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Yawwa.
Akwai wata shawara ko kira da zaki ma amarya da ango?
To shawarar da zan musu shine su yi haƙuri, don in aka yi aure sai dai a ce Allah ya bada zaman haƙuri, shine babban fata. So Allah ba su zaman haƙuri da zaman lafiya da zuri'a ɗaya.
Ni ƙawarta ce tun JS1, tare muka yi makaranta da ita a Government Girls Arabic Secondary School Kabomo. Tana da hali na arziki, tana da hali na amana.
Sunana Nura Shehu Mamman, wan amarya. Muna farin ciki da duk wanda ya zo wurin nan, kuma Allah mai da kowa gida lafiya.
Menene shawarar ka ko kira ga amarya da
Amarya ta zanna da mijinta lafiya, su zanna lafiya kamar yadda kowa ke zama da mijin shi lafiya.
Barkanmu da dawowa daga fannin nishaɗi. Mun je mun yi nishaɗi mun dawo. Yanzu kuma inda za mu ban kwana da ku, ku biyo mu ranar Asabar domin ganin yadda ci gaban shirin namu zai kasance a wannan gidan TV.
Na yarda da ke, ke na bai wasu zuciya.
Ana da wasu bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi.